Za mu fara wannan zama yanzu. Za a bi program da ke gaba a hannun kowa, shi ne za a tafi ɗaya bayan ɗaya. Da fata Allah Ta'ala ya mana jagora. Allah Ta'ala ya sa mana hannu a wannan tafiya. Ubangiji Ta'ala ya taimake mu. Da haka zan bar PRO ya ci gaba da jagorantar program ɗin, insha Allah Ta'ala. Allah ya kama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم إلى هذه الجلسة الكريمة لأئمة الجوامع في نيجيريا. كلنا يعلم أو يعرف على أن للأئمة دور فعال كما عرفنا في المجتمع. اجتمعنا في هذه القاعة لنتعارف بأنفسنا الذين جاءوا من ولايات مختلفة، ثم بعد ذلك هناك بعض الأشياء إن شاء الله سوف نتناوله هنا بإذن الله تعالى. وسأقدم البرنامج ونبدأ بافتتاح، نفتتح هذه الجلسة بالدعاء. We are going to start the, za mu fara. Yarbanci, Yarbanci zan yi. Za mu fara wannan taro mai albarka da buɗewa da addu'a, wanda babban limami na masallacin Murtala Muhammad na jihar Kano shine zai jagoranci wannan addu'a da za a wannan buɗewa da addu'a.
Akramakumullah.
Bayan haka, Assalamu alaikum. Bayan haka za mu nemi ɗaya daga cikin limamanmu wanda suka zo daga jihohi daban. A'a, ba nan Allah. Yawwa. Wani.
حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل، وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Wannan shine karatun Alkur'ani daga gwani Liman Malam Muhammad Sani Al-Mufti min wilayatu Kaduna. Barakallahu fikum.
Sai abu na gaba, akwai gabatar da manya-manya waɗanda suka kasance shugabanni na wannan majalisa, wato ainihin ta ƙasa, wanda ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da wasu daga cikin manya-manyan shugabanni na majalisar limamai ta ƙasa, wanda daga cikinsu akwai shugabanta gabaki ɗaya, national chairman ko kuma mu ce national president, wanda shine babban malami sananne wanda aka san shi a duk Najeriya da wajenta, waɗanda suke ba da gudunmawa ba dare ba rana ga addinin Musulunci, kuma ga su limami ne wanda wato ainihin suke nan tare da mu yau, shine Sheikh Malam Alhaji Muhammad Nasir Adam. Falyatafaddal mashkura. Da Allah tashi mutane su ganku. Su ne chairman, national chairman ko national president na Najeriya gabaki ɗaya. Sai kuma muna tare da Secretary General ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda shine Dr. Malam Umar Faruk daga jihar Niger. Chairman, President General ko National President ya fito ne daga jihar Kano, sakatarensa daga jihar Niger. Sai kuma daga cikin national body wanda suka kasance suka samu damar zuwa a yau, akwai national treasurer, wanda shine ya karɓi bakoncinmu a wannan rana mai albarka, shine Sheikh Malam Ali Sa'id daga jihar Jigawa. Sai kuma akwai shugaba na Northwest na limamai gabaki ɗaya. Idan na ce Northwest, ina nufin Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, so da Jigawa, yawwa, har da Jigawa. To, wanda yake ciyaman na limamai a wannan, bayan mun ji waɗanda suke kan wato ainihin high table, mun ji irin matsayin da suke riko da shi. Abu na gaba, ainihin musan junanmu, shi yasa muka taru, kuma musan daga inda muka fito. Saboda haka ya kasance cewa nan gaba za mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a ƙasa gabaki ɗaya. To, zan fara da ta dama na daga jihar Borno, kamar na ganin shugaban majalisar limamai na jihar Borno shi zai gabatar da kansa.
Mataimaki ne.
Mataimaki kai.
Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Imam Muhammad Ibrahim Babagana daga Borno, mataimaki na shugaba na limamai na jihar Borno, insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Ibrahim Adam, limamin Maiduguri International Airport. Ni ne treasurer na wannan ƙungiya a reshen Borno, sannan kuma daga Borno muke kamar yadda aka ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Imam Awal, limamin sojojin sama na Borno, kuma sakatare na wannan ƙungiya ta Borno State. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Dr. Rabi'u Shehu, masallacin Juma'a na Umar Al-Khattab da ke Gusau, Zamfara State.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Dr. Bashir Isa, masallacin Low Cost a Zamfara State, Gusau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A haƙuri, ni ne, bismillah. Ni ne shugaban kwamitin limamai na jihar Zamfara, insha Allah.
Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulrahman Jibril, limamin babban masallacin Juma'a na garin Funtuwa cikin jihar Katsina. Kuma wannan majalisa ta limamai tamu ta jiha, muna nan ba mu gama fidda shugabanni da sauran abubuwa, amma ana kan aiki insha Allah. Ana nan ana kan aiki insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Ratibi Bashir Muhammad daga masallacin Juma'a na Madina Daura, jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Sani Al-Mufti daga masallacin Mus'ab bin Umair da ke Naita Quarters, Kaduna, unguwar Rimi, tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna Ɗankani. Sunana Dr. Murtala Musa Ɗankani, Chief Imam na New Nigeria Newspaper Juma'a Mosque, Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bashir Yusuf Sambo, Imam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Mosque, Rigacikun. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Yusuf Galadiman Wamba, kuma Chief Imam na Masjidin Rahma da ke ƙaramar hukumar Wamba, jihar Nasarawa, Nigeria.
Sunana Dr. Muhammad Juma Dasuki.
Ila ƙasa da na jihohi a taro, kuma ina so in yaba wa reshen majalisa ta limamai ta jihar Jigawa saboda ƙoƙari da himma da suka nuna, kuma gashi Allah ya sa an samu nasara, Allah ya saka musu da alkhairi. A banda wannan, shugabanni duk waɗanda suka zo daga jihohinsu inda babu majalisa, ina ba da shawara a yi ƙoƙari a kafa majalisar limamai. Inda kuma ake shirin kafawa, a yi ƙoƙari a kafa. Ku sani cewa inda babu majalisa, in ku ce za ku kafa, ba ta gagara a samu tirjiya daga wasu limamai ba, musamman waɗanda suke ganin kamar idan aka kafa za a rage masu daraja, ko za a rage masu ƙarfi, ko za a yi kafaɗa da kafaɗa da su. Wannan ba haka ba ne. Ko abin da ba a bana so in faɗa, ko a can ana samun shugaba. Saboda haka ba za a ce dan ka zama ko dan ana da majalisa za a rage maka girma ba. Zan ba ku misali da wani abu a wata jiha, ina san ba sai na faɗi jihar ba. Wannan jiha da muka je, mun samu shugabannin na limaman can suna ganin kamar wannan wani sabon abu ne, har ma kamar ko wata bid'a ce aka kawo musu. To amma an yi sa'a, shi babban limamin wannan gari mutume na ne, na gaya masa, na ce ba zan kawo maka abin da zai cutar da kai ba, kuma wannan abin alkhairi ne. To yanzu labarin da na samu bayan taho daga mu zuwa yanzu, sun kai wa gwamna ziyara, sun kai wa ofishin harkokin addini ziyara. Wannan ziyara ta sa gwamna ya ce dukkansu limaman wannan jihar, ba zan faɗi sunanta ba, a aiko da list ɗin sunayensu da lambar akawun ɗinsu, liman da na'ibi da ladan duk za a rinka ba su abin sadaka. Ni ina ganin wannan ci gaba ne, ba ci baya ba. Ba don wannan aka yi majalisa ba, amma majalisa an yi ta ne domin samun sauƙin isar da saƙon Allah, wanda wannan Allah da za mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyin da za mu iya bi saboda tabbatar da wannan manufa ta isar da saƙon Allah cikin sauƙi da kuma basira da hikima. Ba na so in tsawaita.
Ina so in tsaya a nan in daɗa godewa duk waɗanda suka samu zuwa wannan taro, kuma da fatan za a baiwa majalisa haɗin kai yadda ya kamata. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yana da muhimmanci matuƙa. Bayan jawabin ciyaman da ya nuna dalili da kuma muhimmancin kafa wannan majalisa mai albarka, to sai wannan kuɗaɗen za mu tattauna a kai yanzu. Kowa in ya lura da Najeriya, tsakanin da Allah, Najeriya tana cikin halin rashin lafiya, wadda muna roƙon Allah Ta'ala ya warkar da ita. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana sauƙi na abubuwa da suke faruwa. To saboda haka mun ba da dama za a tattauna gurgudu halin da Najeriya ke ciki, abin da yake contribution ɗinka, menene contribution ɗin wannan majalisa da za ta bayar a samu mafita. Mun san matsalolin: akwai matsalan tsaro, akwai matsalan shugabanci, akwai matsalan tattalin arziki da dai sauransu. To mafita daga cikin waɗannan matsalolin ita za mu tattauna yanzu a kai. Kada mu maimaita matsalolin. Me muke gani zai zama mana mafita, shi za mu tattauna a kai. Ina fata an fahimce ni. Sai mu yi jotting mafitan, mu ɗan rubuta saboda ya zama cikin jawabin bayan taro. Don ƙasa yanzu an san cewa limamai sun je taro. Duk kun baro jihohinku cewa an zo taron limamai na Najeriya ko? To in aka koma, mutane kunnuwansu buɗe yake a kafafen labarai, a jaridu, menene mafita, jawabin bayan taro na wannan majalisa, don an san cewa tabbas za mu tattauna abin da ya shafi ƙasa. Don haka shi sa muke so a ba da shawarwari a taƙaice, don Allah riƙa dunkula magana saboda lokaci. Allah Ta'ala ya mana jagora.
Bismillah Rahman a liman bari. To, yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda aka ji, kowa ana son musahamarsa, ma'ana ya ba da tasa shawara. Ni zan faɗi ƙwaya ɗaya kuma in ba da dama wani ya faɗi tasa. Ni abin da nake gani mafita ita ce, wato akwai buƙatar waɗanda suke jagoranci a ƙasar nan su ji tsoron Allah wanda ya ba su shugabanci, kuma su ba da amana ga waɗanda suka ba su amana, saboda Manzon Allah sallama yana cewa: "Addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka." Wanda ya baka amana, ka ba shi amana, kada ka ci masa amana. Wanda ma ya yaudare ka, kai kada ka yaudare shi. Wanda ya ci ma amana, kai kada ka ci tasa. Ƙuri'an nan sunanta amana. Demokuraɗiyya muke, zaɓar ka aka yi, saboda haka ka zama abin da ka zama, kaga amana ce. To saboda haka mutane abin da suke sa rai a wajenka, ka ba da amana ga waɗanda suka baka amana, kada ka ha'ince su. Wannan ni nake ganin in aka yi wannan za a samu mafita a Najeriya in Allah ya yarda.
Wanda zai magana riƙa ɗaga hannu mu gani.
To, alhamdulillah, Sufiyanu Muhammad Mustapha daga Adamawa. Abun magana. A duk magana da za a faɗa duka a nan dai, kowa sai da ya yi sharhi akan maganan shi chairman, don nukɗa da ya kawo da wannan hadisi ana ce da ita jawami'ul kalimi a wurin malaman balaga. So babban magana, kulli yaumin shugabanci idan tana kula da na baya za ta zauna lafiya. Idan tana kula da na baya za ta zauna lafiya. Cewan da Annabi ya ce ku ba da amanan da Allah ya ba ku, muna kira ne gare ku, ku shugabanni, ku yi ƙoƙari ku tuna da mutanen nan da suka ba ku amana, sai ku ba su cikakkiyar haɗin kai, ku san me suke ciki. Amma ba za ku bar su kawai kara zube kuna ta neman ya za ku zama gobe kuma ku zama ku ne, jibi kuma ku ne. Ai wannan ita ce matsala. Yanzu nan 'yan siyasa sun fara shirye-shirye ya za su yi su yi siyasan gaba. Su ba yau halin da mu muke ciki ba damuwarsu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, in ka koma hadisai da ayoyi, za ga shugabanci na daidai da mutanen da take shugabanta. Mun yadda da wannan, amma abun da mu muke gani dama, abun da yasa aka ce imam, duk wannan shugabanci a wurin limamai ne take fa. Lokaci ne daga farko ne aka raba, aka ce wannan imamul Abbasi, wannan imamul kaza, imamul kaza. Duk wannan shugabanci a wurin ka kai liman take, kai Allah ya bawa. Yanzu kuma da aka ga tuyan ba za ta yiwu ba, liman ne albasa, shine dole ake neman liman. Liman kuma yanzu sai ya tsaya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya tabbatar yana ba su cikakkiyar haɗin kai. Kuma shiga cikinsu da kuke ganin nan bai yiwuwa. In ka shiga cikinsu a sai dai ka zauna. Idan za a tsara abu 10, idan ka faɗi biyu, biyun naka zai yi tasiri, to ka yi contribution a cikin tafiya. Wannan ita ce don inda suka sa gaba sai a bi su da hankali. Malamai suka ce li'annal wulata lahum sadwatun, suna da wata zabura, in sun taka ka, ka tafi kenan. So don haka in dai za a shiga cikinsu a faɗi abu biyu, abu biyu ɗin ta yi tasiri, to an yi nasara. A daga ƙarshe, abun da za mu yi a iya matsayinmu na mabiya, kawai mu yawaita istighfari, istighfari, istighfari. Duniyan nan duka limamai mu saka mutane akan istighfari. Wannan shine don abe baɗin da zai kawo fitina sun addabi duniya. In ka ɗauki sektan kashe-kashe kawai ya isa. In ka ɗauki sektan musguna ɓangaren manzon Allah ya isa. To don haka Allah ya samu dace. Ga sakatare wakilin malaman Nufe, godiya nake yi sa.
Yaro, salamu alaikum. Zan ƙara ba da ƙa'ida wannan kuɗaɗen da muke ciki. Idan aka ba ka abin magana, muna rubutawa, mafita muke son a ba da shawara kai. Kada wani ya ba sharhi ba kuma ba lecture ba kuma.
Kuma abin da aka riga aka faɗa kada maimaita.
In wani ya ba da irin shawaran ka, ka haƙura. Don idan kuka tashi ka fara baya magana ba shawara ka fara kawo ba, za mu tsaye da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, sunana Ibrahim Abdullahi Jushi daga jihar Zamfara, mataimakin shugaban majalisar limamai ta jihar Zamfara. Ni a hange na mafita a nan ɓangare biyu ce. Shugabanni na ciki, talakawa na ciki. Domin mu muna tsakiyar waɗanda kusan duk matsalar da za a faɗa a Najeriya, to Zamfara ita ce lamba 1, da talaucin da tsaron da kowane abu. To ni shawara ta, limamai suna da babbar rawa da za su taka na kiran al'umma. Na farko, dole ne a gaya ma al'umma su gyara alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Idan muka gyara alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu, to mu tashi kuma mu gyara alaƙa tsakaninmu da abokan hulɗanmu na halittun Allah. To in aka samu wannan, to sai kuma a dawo a yi ta istighfari, ana roƙon Allah, Allah zai ansa. Su kuma ɓangaren shugabanni, to wajibi ne limamai su tashi a bi hanyoyin da ya kamata. Wanda ya ba da dama a kai gare shi a yi mishi nasiha, daga shi sai limamai.
A yi mishi nasiha. Wanda ya rufe ƙofa, saƙo bai isa. In aka hau saman mumbari aka faɗa, zai ji ko yana so ko bai so. Amma dai dole ne shugabannin nan sai an gaya musu gaskiya, ko suna so ko ba sa so. Haka su ma talakawa sai an gaya musu gaskiya, ko suna so ko ba sa so, don wannan musibar talaka ma ya yi dumu-dumu a cikinta. Kuma mu mun gani a Zamfara yanzu, wallahi limamin da aka yanka yankan rago ya fi 10, ba don komai ba don suna faɗa ma jama'a abin da suke na kuskure ba daidai ba ne. Kuma alhamdulillah ba a daina faɗin ba ko ba su daina yankan ragon ba. To don haka dole ne sai mun tashi da talakawa da shugabanni a gaya musu gaskiya. Waɗannan abubuwan dole ne a gyara su. Ni wannan ina ganin ita ce hanyar da za a bi a samu maslaha ta kowane ɓangare, kowa ya kalli matsalar shi ya gyara. Wassalamu alaikum.
A ba su dama. Ga wanda na ce a ba.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana.
Ka daina faɗin sunan ka, yi magana.
Na'am.
A an ga introduction.
Ok, to masha Allah. Ni shawarar da zan ba da shine shugabanninmu na wannan tafiya, na wannan ƙungiya, su ba mu sauran limamai shawara dangane da abin da yake aikin liman shine isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki da jawo hankalin al'umma da shugabanni da talakawa, kamar yadda malam ya faɗa, su ɗaura su akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke so. Mu jawo hankalin limamai akan dan girman Allah su daina mai da mimbarorin musulunci ya zamanto mimbari na kamfen ɗin siyasa. Da yawa limamai sun mai da mimbarorinsu gurin tallata 'yan siyasa, wanda wannan ya ba ma 'yan siyasan dama suke abin da suka ga dama da limamanmu da masallatanmu. Yanzu da yawa akwai masallatan da mafi yawanci mutane suna zuwa ne ranar Juma'a su saurara su ji me liman zai faɗa akan 'yan siyasa, ya yabi wanda yake so, ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, ya ci mutuncin 'yan uwan shi malamai saboda wani ɗan siyasa, saboda baya tare da shi. Don haka ina jawo hankalin shugabanninmu na wannan ƙungiya, don girman Allah su jawo hankalin 'yan uwanmu almajirai da limamanmu. Mumbarorin nan mumbarori ne na addinin musulunci, ba mumbarori ba ne na siyasa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ni ne na biyu.
A bari ya bashi. Ba mutum da yake ba da umarnin ba ne a ba da, wannan ya ce a ba wancan, wancan ya ba wancan. A ai ba su wannan za mu tsinci Nufawa uku, Haɗeja uku, mu da su Katsina za mu. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, kusan magana da shi wannan dan uwa yayi kaɗan zan ƙara a kai. Abin da nake so in ce kawai shine dama an san cewa yanzu malamai suka rage da kima a cikin wannan al'ummas, su ne ke magana a saurara. Duk abin da ake so a ci nasara sai a ce a je a kira malamai, a kira limamai. To lallai idan limamai suka riƙe wannan mutuncin nasu, duk abin da suka faɗi zai tasiri kuma za a yi amfani da shi. Amma da zarar malamai suka saki wannan mutuncin nasu, mun dai ga yadda shiga siyasa ke masarakuna. To malamai su suka rage yanzu. To matuƙar malamai ba su kiyayi, limamai ba su kiyayi shiga harkan siyasa ba, to abin da ya ci doma ba zai ba a wai ba, in ji bahalan Bahaushe. Ma'ana malam liman, ka tsaya kai liman ne, kowane ɗan jam'iyya kowa ya zo wajenka naka ne a matsayinka na uba mai nasiha. Ka yi nasiha akan abin da ya dace, kowa ya saurare ka. Kada a fahimci cewa in kana magana kai na ɓangaren wane ne, ɓangaren wane kana da matsala da su. To in an yi haka magana ba za ta riƙa cin nasara ba. Ma'ana dai ƙungiyar limamai da duk inda limami yake ya kiyaye alakanta kan shi da wata siyasa wadda in yi magana za a fassara shi a can wajen, ya zama shi magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yana yin magana da kowa. In muka kula har yanzu wannan ta'addancin da ake kasan, 'yan ta'adda suna sauraron abin da wasu malamai ke faɗi masu. To.
To da zarar mutum ya tsaya ma gaskiya, bai karkata wani waje ba, in Allah ya so, in abin ya fito daga zuci kuma dan Allah, to waɗanda aka faɗi mawa su ma za su karɓa kuma za a aiki da shi. In aka yi haka, insha Allah za a samu kyakkyawan abin nan. Allah samu.
A shawara na guda uku ne domin a fita daga cikin, Allah ya taimake mu a fita daga cikin. Ina da shawara guda uku domin ya zamto hanya mafi sauƙi na fita a cikin wannan hali. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana hanya guda ɗaya. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To idan aka yi rubutu, aka yi nazari akan wannan aya, za a samu mafita. Na biyu, akwai wani marubuci a duniya, ba musulmi ba ne, amma malamai na human communication, ittisalatul bashariya, sun yi research a rubutun shi, kuma duka an samu nassoshi na ƙur'ani da hadisi da suka biyo bayan wannan abu. Shine Dr. William Demange ya rubuta littafi Al-Khuruju min al-Azma, Out of the Crisis. Duk ƙasashen da suke cikin matsala, azma iktisadiyya, azma amniya, da irin wannan rubuce-rubucen aka ɗauka aka ɗauwara shi, malaman musulunci suka shari, aka samu mafita a duniya da yawa. Tarihi ya tabbatar da haka. Na ƙarshe shine, tun da wannan hali da muke ciki, abu biyu ne takura mu ko kuma ya zama na kika, shine rashin tsaro da kuma talauci. To hanyar da za mu bi, abin da ya jawo mana wannan a ɓangaren wa'annan abu shine shira'ul aswat, siyan ƙuri'a da ake ta yi. Wannan ya taimaka sosai. Amanan da wanda ya fara magana ya yi magana a kai, to mu mun ƙi yin amana ɗin. Muna siyar da daman da Allah ya ba mu, muna siyan ƙuri'a. Malamai ana ba su kuɗi a sai ƙuri'ansu, a sai voting ɗinsu, a sai jama'ansu. Sannan mabiya ana ba su kuɗi, ana ba su taliya. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu a cikin wannan hali. Allah Ubangiji ya kama taimako.